أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga ya zama bawa a cikin mafarki. Mun fassara mafarkin watan baiwa da mafarkin ka yi mafarkin ka ga bawa, wannan kuma ka zama kai kanka ne ka zama bawa. Ga abin da Shafi Gani Annabi sai fassara a cikin littafin su Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 238, babu la'aini, babu da yake magana akan harfa aini, yake cewa duk wanda ya ga ya zama bawa a cikin mafarki kuma shi ɗin a zahiri ɗa ne, lalle haƙiƙa wannan yana nuna cewa akwai matsala a gaba. Mai yiwuwa ƙila wani alfasha da ƙasƙanci zai same shi, ko kuma bashi ya haye masa na wuce hankali, ko kuma wani abu makamancin wannan marar daɗi. Duk wanda ya ga ya zama bawa a cikin mafarki, ƙila rashin lafiya za ta same shi, sai ya zamanto yana ƙarƙashin umarni da hani na ainihin watan mutanen da suke jinyarsa. Wasu suka ce a duk wanda ya ga ya zama bawa a cikin mafarki, to mai yiwuwa fa zai samu ɗaukaka ne da matsayi, saboda yawanci maɗaukaka wanda suke da matsayi in sun laifi yanda ka san bayi suke, ko sun yi kisan kai ba kashe su ake yi ba, saboda ba a aiki da gaskiya. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.